Assalamu alaikum, da fatan kowa da kowa an wuni lafiya, ko in ce an sha ruwa lafiya. To yau za mu fara darasi, Ubangiji Allah ya sa mu fara a sa'a, kuma Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya, kuma a fahimci juna sosai da sosai. Abu na farko shine dai abunda kowa da kowa ya riga ya sani, amma za mu ƙara jaddada shi, ɗan ƙara bayani a kai, sannan sai mu ci gaba. Kasancewan akwai wasu da dama da sun iya, amma akwai wasu kuma wanda ba su san wannan ba. To wanda suka iya sai su yi haƙuri, su musu uzuri, mu ɗan ba su wannan yinin. So abu na farko dai shine wannan adadin haruffa da adadin su. Zan turo hoton kamar yadda na tura muku hoton a baya. Sannan ka kalli hoton da kyau, wannan shi ma yana daga cikin hotunan: alifun ɗaya, ba'un biyu, jimun uku, dalun huɗu, ha'un biyar, wa shida, za bakwai, ha takwas, ɗa tara, ka dawo sama ya 10, ka 20, shine a ba ja da hawa za ha ɗaya kala mana sa'a fasa ƙara shata sa kha za da zango. To iyakacinsa kenan. Da fatan ana ganewa. To wannan shine dole ka riƙe shi, ka haddace shi. Yauwa, zan tura muku wannan hoton ɗin don mutum ya yi ƙoƙari ya haddace, dama kamar yadda na tura muku tun a baya. To yanzu bari mu je gaba. Ƙa'idodin waɗannan haruffan da masu ɗan jujjuyawa da waɗanda kuma haruffansu yake canjawa. Amma yanda ka ga wannan, kawai ka haddace wannan kawai ya isan maka, ya wadatar maka. Batun ƙaulanin nan duk ka shafe shi, don duk wannan in aka ɗaura su a sikeli amsa ɗaya suke bayarwa. Misali, kaga nan ma dai duk dai su ɗin ne, adadin ne kamar yadda aka rubuta a can.